Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kwararo bayani. Jama'a masu kallon mu, abubuwan da zan yi kira a kai a wannan sati kuma da babban murya, domin masu yi ku yi tunani kuma ku tattara hankalinku domin ku gyara. Wannan wuri ne na musamman inda za mu muke kira kuma muke ƙoƙarin mu ga cewa mun wayar wa jama'a da kai, shine wato mu gaya muku matsaloli kuma mu taru mu magance waɗannan matsalolin. Wato abubuwan da suke kawo ci baya a rayuwa guda huɗu ne kacal. Su ne wato akwai abokanai, akwai kuma ƙawaye, sannan akwai dangi, akwai kuma tsoro. Wayannan abubuwa su suke kawo ci baya a rayuwa. Na farko, zaka ga mutum gashi nan yana da ilimi ko yana da dabara. Wani zaka ga mai aikin hannu ne, ya san kan aikin shi nan na musamman, ya iya, mutane sun san ya iya, amma ba zai ci gaba ba. Zaka ga inda ka bar shi a nan wurin yau shekara 5, haka zaka ƙara dawowa shekara 15 ka sake samun shi a wannan wurin. Kuma ba wani abu ne yake sa ka ga mutum ya tsaya a wuri baya ƙoƙarin ya matsa ko kuma baya ƙoƙarin ya ci gaba, sai waɗannan abubuwa da na lissafa muku. Akwai abokanai ko ƙawaye idan ke mace ce, sannan kuma akwai tsoro, kuma akwai yan uwa. Idan ka haɗa waɗannan abubuwan gabaki ɗaya a wuri ɗaya, so waɗannan su ne masu sa a ci baya. Domin idan har kana biye ma wato a ce abokananka, idan abokanan da kake da su akwai matsorata a ciki, kuma akwai waɗanda ba su da wato ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa, su ma suna kawo ci baya. Kamar yanzu ka ce, "Kai, na ga ya kamata in ɗan buɗe wurin shayi a nan wurin," ko kuma, "Kai, ya kamata in ɗan buɗe ofis a nan wurin, ina ganin kamar nan wurin za a samu kasuwa." Ya wani abu ke kai, ka gama tunaninka, ka gama seta kwakwalwanka, za ka ɗan buɗe shago a nan wurin, sai ce, "Ashe kai wawa ne, ban sani ba." Baka da ƙwaƙwalwa, baka da tunani. Shikenan, kai kuma wannan maganar da yake ya riga ya tsorata ka, suka ce, "Eh, da Allah fa ba zai yi ba," ko ce, "Da Allah ba zai yiwu ba, in ka buɗe ma faɗuwa za ka yi, yanzu kasuwanci me ai da asara ake yi, wahala ake sha." Ka haƙura da wannan tunanin naka, sai ka bar shi a cikin kanka. Bayan ka bar shi a cikin kanka sati 2 ko wata ɗaya da suka, ko kuma shekara ɗaya, sai ka zo ka ga a daidai wannan wurin da kake so ka buɗe shago, a daidai wannan wurin wani ya buɗe shago, kuma sai ka ga yana ci gaba. To a wani lokacin ya kamata ka sake tunani, sannan kuma ka ɗora wato tunaninka akan hanya. Mutane da yawa kukan zauna ne kawai ku yi tunanin abin da za ku yi, sai ga mutum ya yi shiru yana, "Da ni wani ne, da zan iya buɗe shagon ɗinki ko in buɗe ofis ko kwangila." Haka zai ta yi daga nan har zuwa shekara 30 masu zuwa ko shekara 40. Idan ka yi tunani ka ga, "Kai, ya kamata in buɗe wurin cin indomi," to kada ka zauna ka dinga, "Ya kamata in dinga in buɗe wurin cin indomi daga nan har zuwa shekara 5." Da ka yi tunani ya kamata ka buɗe wurin girka indomi, sai ka rubuta shi a takarda. Idan ka rubuta shi a takarda, to yanzu nawa ake sai da kwalin indomi, nawa ake haɗa rumfa, abinda zaka fara yi kenan. Ba wai ka zauna ka yi ta tunanin kana so ka yi abu kaza amma ka kasa yin shi ba. Domin wani abin idan baka yi shi ba ma wani zai zo ya yi shi, kai kuma kana nan da dilan wala hairan a zaune a inda kake, baka ci gaba. Sannan idan mata ne, ƙawaye ma suna mana haka. Zaki gama tunanin ki ga cewa wannan abin shine zaki kawai, sai in kina tare da wasu irin ƙawaye kawai sai su wargaza miki lissafi, su ce, "Kadan na gafara, an kika yi kaza ma kaza zai faru, idan kika yi kaza ma kaza zai faru." Ni a wurina babu wanda ya san gaibu sai Allah. Saboda haka idan ina so in yi abu, sai na yi wannan abin da nake so in yi, na ga cewa na ci gaba ko kuma a'a na faɗi. Ni shine nawa. Wani baya ce mu wani, "A'a, karki kaza, in kika yi kaza zaki faɗi," in ba wai shi ma ya taɓa yi ne ya faɗi ba. Kuma ko ka taɓa yi ka faɗi, zai iya yiwuwa a tsarin rayuwa ta da naka ba ɗaya ba ne. Kai kana iya yi ka faɗi ne, kuma in yi in ci riba. To wannan shine tsarin rayuwa. Wayannan abubuwan suna riƙe mu, wato sun riƙe mu sosai sosai, wanda idan wani ya ce maka kada ka yi kaza, shikenan ka haƙura. Idan wani ya ce maka kaza ne, shikenan ka yadda. Kai ma ka je ka yi, ka ga menene zaka samu. Idan mutum ya ce maka, "Ai na yi wannan abun, wato ban samu sa'a ba," ko "Na yi wannan abun yayi kwante," sai ka duba ka ga wani irin kuskure yayi a lokacin da yake wannan abun. Kai sai ka gyara naka, ka ɗora shi a daidai kan hanya. Tsoro yana hana a ci gaba. Mutane da yawa suna so su je kasuwa, kamar zaka ga mutum ɗan Kano ne yana so ya je Bauchi, ko kuma yana so ya je Abba, ko yana so ya je Lagos ya yi kasuwanci. Ya san ana samun kuɗi, amma tsoro ba zai bar shi ya tafi ba. To sai ka ga shi ma ya kasance yana zaune a wuri ɗaya, kuma an kasance ana ci baya a rayuwa. To jama'a masu kallon mu, ba wai zan cika muku da magana ba ne. Idan har kana da wani abu wanda yake cikin kwakwalwanka, ina magana na alheri ba, babu ruwana. Ina magana na alheri, idan har kana da shi, wani sana'a ne kake tunani, a'a wani dabara ne kake so ka yi, kada ka zauna kawai a gida kana cewa, Zan da yi, zan da yi, kawai ka tashi ka yi. Ku tashi tsaye jama'a. Lokaci yayi lokacin da ya kamata kowa ya tashi ya dogara da kanshi, maza da mata. Ku daina bacci. Kuma wani abin da kake tunanin zaka yi, idan har baka yi shi ba, nan da kwana kaɗan zaka ga wani ya yi shi, kaga ya wuce ka kenan. Saboda haka jama'a masu kallon mu, kowa ya tashi tsaye ya tsaya da kafafun shi domin mu ci gaba, mu gudu tare, mu tsira tare. Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan da sa'aya.